Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni Murja har in dai sai na bi ku zan zama wata a duniya kuma zan yi arziki, to gwara in mutu a haka. Nai alkawari ba zan bi ku ba, sabida idan an bin ma ƙarshe dai shi ma nadama ce, nadaman ne. Mutane nawa ne na gansu wanda ƙarshe sai nadama suka yi? Sannan ina son rayuwata ta kasance a haka. To ko taimako zan yi na in taimaki mutane, ina so in taimaki mutane da gumina da halak ɗina ne, ba sai na yi bambaɗanci ko wani abu ba. Ina so sannan a ciki cikin ku da kuke ta wannan hamukin, kuke ta wannan shirman akan Murja, babu wacce bata zo inda nake sana'ata ba. Hasali ma duk wacce ta sanna a gurin sana'ata ne ta sanni, ba a wajen gari kawai ta sanni ba, a gurin sana'ata ne. To ku ta yaya ma wai ma tsakanin mu ƴar tsama ba za ta ci ba? Na farko ba zan bi su ba, sannan kuma ina rayuwa cikin kwanciyar hankali, sannan ina sana'a, sannan kuma ni da na tashi ko a Instagram ko a TikTok ko a ina ne, duk inda ake social media zan saka Murjanatu Ibrahim Kunya. Kaga it means ina alfahari da inda nake kuma ina alfahari da garina. Wannan abun dole ya takura musu a cikin rayuwa. To don haka duk wani wanda yake tare da ni ko wani abu, kar ya damu akan ko me zai ji mace ta ce. Haka rayuwa take. Idan in dai aka ga ka ɗauko hanyar zama wani, dole sai ka haɗu da su. Kuma akwai abubuwan da mutum wai ya manta cewar kun fai rayuwa ba. Kai ma ka san abubuwa ratata akan shi, wanda idan zaka fito ka ce kaza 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 ne, duk wani abin da za ku ji na fito na ce an yi kaza a gidan su wani, an yi kaza, kawai ina yin sa ne saboda a yi nishaɗi, a ci dariya kawai. Yanzu idan za a kashe ni a ce Murja kawo wa'anda kike cewa kaza kaza, wallahi ba zan su ba. Kawai ina yi ne don a ci dariya. So amma na ga abin ya fara zama wani irin shirme ko kuma irin rashin tunani ne mai kyau da abin da zai je ya dawo. Reason wai shin misali da ni da ku ɗin gabaki ɗaya, ku a ganin ku muna da mutunci ne a gurin wa'anda kuke tunanin za su kalle mu da mutunci? Babu ko ɗaya. So don haka mutum ya abin da ya shafi rayuwar gabansa idan baya son ya tsinci kansa a cikin wani hali da bai niyyar ganin kansa ba. Kuma na yi ikirari, na ƙara faɗi, ko ina so zan taimaka wa mutum, ina so in taimaki mutum da gumina da halak ɗina. Wannan masifar da kuke ciki ma kaɗai ta ishe ku a rayuwarku ta duniya. Kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ƙara tsarkake zuciyata akan abin da kuke so ku saka ni a ciki naku na 'ya'ya mata kuke so ku sa ni a ciki. Ba zan iya ba wallahi. Na rantse da girman Allah, da in tsinci kaina akan wannan irin halin da kuke so ku ganni, gwara in mutu, gwara in rataye kaina. Ba zan iya ba har abada. Kuma dan Allah in kun yi zuciya ku fita daga cikin al'amuran rayuwata, ku fita. Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce sai mutum yayi maɗigo zai zama mutum a gurinku, sai mutum yayi homo zai zama wani a gurinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Talauci ba hauka ba ne ba, talauci ba hauka ba ne ba. Da zan je in yi abin da na san al'arshin Ubangiji girgiza yake yi. Kun daɗe ba ku yi min sharri ba, kuma kun daɗe ba ku zage ni ba. Murja ba za ta yi maɗigo ba, Murja ba za ta yi homo ba. Kuma Allah sai ya ɗaura ni akan ku, Allah ya fi ku. Bi iznillahi Allah ba zai taɓa bari na in shiga cikin wannan halin ba. Kamar yadda nake zaune da iyayena lafiya cikin girmamawa, in ma taimakon iyayena nake, ai da halak ɗina nake ciyar da su. Kuma gurin sana'a ta ce da ni, da shi nake ciyar da su, amma ba zan yi maɗigo ba, ba zan yi homo ba. Dan Allah daga nan an Mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina, kun ji zan yi rayuwa a haka. Kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya, sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya. Insha Allah sai kun haɗu da tozarcin Ubangiji. Abinda al'arshin Ubangiji yake kaɗawa a shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba, shine ɗan iska wulaƙantacce a idonku. In Allah ya yarda ku jira sammacin Ubangiji. Ku kaɗai ire-iren masu irin wannan maɗigon na yadda kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala. Ka taɓa gani ko kuma ka taɓa shaidawa ko kuma ina yadda aka yi? Ni fa ina rayuwa ta ne kawai don in ba mutane nishaɗi. Amma wane ya ce kaza, ya ce kaza a kai, ku je ku tuhumi asalin masu laifi, ga su nan. Nasiha ba haramun bane idan kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, ba haramun bane ba. Amma ga asalin inda ake laifi ga can, kuma ana kallon su a doron duniya, an ƙyale su.